Barka da zuwa Captain Sadauki YouTube channel. A yau dai ya kasance cikin tsananin fushi bisa abin da ta aikata a gare shi na ba daidai ba. Daga ƙarshe ya kasa haƙuri, har sai da ya duke ta duka mai tsanani. Bayan ta gama koke-kokenta, sai ta tashi zumbur kamar mai shirin mai da martani. Cikin fushi ya tambaye ta, "Ina za ki tafi? Ko me za ki yi?" Ta kalle shi a wulaƙance, sannan ta ce, "Zuwa zan yi in kai ƙararka." Sai ke ce mata, "Ta yaya za ki fita daga gidan nan alhali duk ƙofofi da tagogi suna rufe?" Ya faɗi hakan tare da yin dariyar mugunta. Ta dube shi cikin murmushi, sannan ta ce, "Ai waya ta zan buga." Sai ke ce mata, "Ta yaya za ki buga waya bayan wayoyinki duk suna tare da ni?" Da ya ba ta amsa ko kula shi ba ta yi ba, kai tsaye ta wuce ban ɗaki, ina nufin bathroom. Sai ya zaci ko za ta fita ta taga ne, wato window. Haka ya sauri ya zagaya ko zai ga fitanta domin ya dakatar da ita. Ya ɗauki dogon lokaci yana tsaye amma bai ga yunƙurin fitowarta ba. Nan ya yanke shawarar komawa cikin gida. Bayan shigowarsa ne ya tarar ta fito face-face da ruwa, bisa ga duk alama alwala ta yi. Ya dube ta cikin mamaki, sannan ya ce, "Wai me kike shirin aikatawa ne?" Sai take ce masa, "Zan kai ƙararka ne inda rufe ƙofofi da tagogi da ƙwace wayata ba za su taɓa zama katanga tsakanina da shi ba. Zan kai ƙaranka ne wurin Allah." Nan take ya ji nadama ya lulluɓe shi. Ta fara sallanta ba tare da kula shi ba. Yayin da ta kai ga rukunin sujjada, sai ta tsawaita. Abin ya tayar masa da hankali matuƙa. Haka ta ci gaba da tsawaita wa cikin sujjada har ta idda sallanta. Bayan da ta idar da sallah, sai ta ɗaga hannayenta sama za ta fara addu'a kenan, ya yi caraf da hannayenta. Nan ya fara kuka yana ba ta haƙuri yana cewa, "Wallahi sherin shaiɗan ne, dubi yadda kika tsawaita cikin sujjada kina addu'a a kaina, wannan bai ishe ki ba, har sai kin sake yin wata addu'an?" Ta kalle shi cikin tausayawa, sannan ta ce, "A kan menene za ka dakatar da mace daga yi wa mijinta addu'a? Ka sani ya mijina, ina yin addu'a ne da kyakkyawan zuciya a gare ka. Ina roƙon Allah ya raba ka da wannan shaiɗanin da yake tunzura ka har kake ƙoƙarin watsa gidanka alhali baka sani ba. Ina roƙon Allah ne ya kawar da duk wani saɓani tsakaninmu, sannan ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa tsakanina da kai masoyina." Nan ya kara sautin kuka sa, ya faɗi a gurfane a gabanta, yana roƙon gafaranta yana cewa, "Daga yau babu dalilin da zai sa in sake ɗora hannayena a jikinki da cutarwa. Wallahi na yi alƙawari masoyiyata, ki gafarce ni don Allah, hakan ba zai sake faruwa ba, insha Allah." Ta dube shi a natse, sannan ta rungume shi tana mai cewa, "Wallahi bani da kamar ka masoyina, ka shaida na yafe maka, kuma ina roƙon ka gafara ka bisa kuskure na, insha Allah ba zan sake ba." Hakan suka rungume juna tare da nadama cikin zukatansu. Lallai duk wanda Allah ya mallaka masa mace ta gari, to lallai yana matuƙar son sa ne da alherin duniya da lahirarsa. Nema da dacewa da mace ta gari al'amari ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙa ma. Sai dai akwai mataki biyu da ba makawa sai an bi ta kansu kafin samun nasarar haka. Mataki na farko shine neman dacewan Allah ta hanyar addu'a ba dare ba rana. Kana neman Allah ya yi maka muwafaka wajen dacewa da mace ta gari. Mataki na biyu shine matakin bincike tare da lulluɓin wacce yarinya ce mai tarbiyya, 'yar masu tarbiyya. Za ka gane hakan ne ta hanyar gano su waye iyayenta, su waye ƙawayenta, a ina take karatu. Duk lokacin da aka samu tangarɗa ko rashin nagarta ɗaya daga cikin waɗannan ukun da muka lissafa, to akwai matsala dangane da nagartan yarinyar da kake neman, budurwa ko bazawara. Ka guji yarinyar da take da waɗannan siffofin, wacce ba ta shayinka, Wacce ba ta tsoron namiji, wacce ta fiye surutu, wacce take roƙon kuɗi, wacce ba ta da haƙuri, wacce ba ta jin kunyan kowa, wacce ba ta son karatu, wacce take da yawan ƙawaye. Rashin lura da wannan abubuwan ke sa aure ya ta samun matsala, a yi ta saki ko rashin zaman lafiya. Allah ya kare zukatanmu ya kuma zaɓa mana abin da fi zama mana mafi alheri. Daga naku Sadauki Abubakar, na gode.